Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da yamma, barkamu da sake saduwa cikin shirin Duniyar 'Yan Jaridu da ke zo muku daga tashar Freedom Radio, muryar jama'a, a daidai wannan lokaci kowace ranar Lahadi, inda a yau ma ni Bala Nasir da nake shirya wannan shiri ina kuma gabatarwa. Na zauna tare da manyan abokaina da muke gabatar da shi a kowane mako. Ina gabatar muku da Malam Lamara Garba Azare wanda ke dama da ni.
Masu saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma ɗaya ƙwarya uwar birnin, ‘'yar uwar birnin, Malam Yushau Adam Ibrahim. Malam Yushau, barka da shigowa.
Barka ka dai masu sauraron mu, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ne wa Yushau barka da sallah saboda shi sallar tasa ta yi tsayi.
Ya sha birnin Shehu.
Da gaskiya ne. Ina maka da barka da sallah, Malam Bala.
Ya iyali?
To ga suna da lafiya.
To Allah ya maimaita mana.
Amin ya Allah.
Lamara, muna nan tare sati da ya gabata inda muka karɓi bakuncin Habibu Nuhu Kila, wanda suke cewa darakta ko kuma a yanzu special advisor, mai ba da shawara na musamman ga gwamnan jihar Jigawa kan harkokin yaɗa labarai
da al'amuran yau da kullum.
Ya ce da al'amuran yau da kullum. In aka ce labarai ai kuma ya shiga, amma saboda harka ta siyasa ya fahimci. To muna fatan kowa wani abu da kowa yanzu yake kwana da shi yana tashi da shi shine zarafi na siyasa da aka fara buga kuge tun daga sanarwar da hukumar zaɓe ta bayar na wa'adin da ta baiwa jam'iyyu cewa kada su wuce wannan lokacin, lallai su tabbatar sun gabatar mata da sunayen 'yan takara na mukamai da za su shiga zaɓe a shekara mai kamawa, tun daga shugaban ƙasa, sanatoci, majalisar wakilai, gwamnoni, ɗan majalisar jiha, waɗannan mukamai duka. Kowace jam'iyya, ya yawan jam'iyyun da duk suke da muradin shiga wannan zaɓe. To za ka gani ana ta kai da kawo na 'yan siyasa dare da rana, lungu da saƙo. Idan ba 'yan siyasa ba, idan ba masu ƙoƙarin takarar shiga takarar ba, to za ka tarar sauran masu taimaka musu ne ko kuma masu goyon bayan su suka cewa sun samu nasara. To abinda jam'iyyar suke ta ƙoƙarin yi yanzu shine gudanar da zaɓe na cikin gida, fitar da 'yan takarar nan. Wasu suna fitar, ana fitar da su ta hanyar maslaha, wasu kuma ta hanyar za a yi zaɓe, to wasu kuma ta hanyar da aka saba yau da kullum ƙaƙar, domin wannan ɗin har ya fara sa wasu 'yan jam'iyyun da suke ƙoƙarin shiga takara sun ga cewa ba haske, don haka suna kaucewa daga wannan jam'iyya suna komawa wasu jam'iyyu. To waɗannan da wasu al'amura da suke tasowa a wannan ƙasa su ne abubuwan da za mu duba a cikin wannan shiri na yau. Bari mu fara da Yushau. Kafin mu kai ga tattaunawa wannan al'amari, kana Sokoto, abin da ya faru ya faru a Sokoto na wannan baiwa Allah da
zargin batanci da ake
da kuma irin hukuncin da ta samu ga mutane da suka fusata.
Fusata, gaskiya ne.
Ya yanayin Sokoto yake a waɗannan lokuta, ko kuma yanayin Sokoto, garin Sokoto ya kasance a waɗannan kwanaki?
To gaskiya Bala, in ka kalli wannan al'amari, al'amari ne da ya shafi addini, kuma duk abin da aka ce maka ya shafi addini zaka tarar yana sosa zukata na duk mabiya wannan addini.
Haka.
Addinin musulunci kamar kowa ya sani addini ne wanda yake da ɗimbin jama'a a duniya baki ɗaya, ba wai a Najeriya ko jihar Sokoto ba. Kuma duk irin addinin da mutum yake bi aka taɓa masa wani ɓangare na wannan addinin, To zai ji ba daɗi, zai kuma yi duk yadda zai yi ya ga cewa ya kawar da wannan ɓacin rai nasa da sauransu. Alal misali, in ka duba waɗanda a Indiya suke bauta wa shanu, a wannan yanki zaka tarar ba a cin naman shanu, ba a takura wa saniya, ba a zagin saniya, ba a dukan saniya. To kaga wannan ana yi ne don a martaba wannan shi abin da suke bauta. To mu kuma a namu ɓangaren addinin Musulunci, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ya kawo mana sako. A daga shi babu wani annabi wanda za a sake aikowa. Sakonsa ya haɗe dukkanin sakonnin annabawan da suka gabata. A tsari na addinin Musulunci, wajibi ne ka karrama shi, ka bi shi, ka karrama duk wasu annabawa da suka zo gabanin shi, domin sakonsa ya haɗe da sakonnin da duk suka kawo da nasa kamar sarƙaci. Saboda haka kana cire kwaɗo guda ɗaya, za ka tarar cewa ka tsinka wannan tsarin. To don haka za ka tarar shi musulmi yana yin da'a da biyayya ga dukkanin annabawa, ciki har da Annabi Isa, wanda su wancan ɓangaren suke ganin shi Ubangiji ne. Lokacin da wannan abu ya faru, alal hakika an so su zukatan musulmi, wanda kamar yadda muka ji a labarai, muka karanta, muka kuma gani mu da muke can, zaka tarar cewa mutane sun fusata. Ba dan Allah ya taimaka ma an samu shigowar jami'an tsaro a kan lokaci ba, to da barnar da za a yi sai da baka. Dan ita kanta makarantar, ba dan wannan ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi suka zo suka toshe ƙofar da ake shiga ba, to da ilahirin makarantar ya kona tana. Saboda magana ta gaskiya, ran mutane ya ɓaci, kuma aka yi rashin sa'a a lokacin zaka tara waɗanda suka yunƙuro ɗin nan dama samari ne. Ka duba duk lokacin da aka ce maka saurayi ko samari a ransu ya ɓaci, to zaka tara abin da zai biyo baya ba shi da kyau. To aka Allah ya taimaka dai jami'an tsaro suka zo suka shiga, a gwamna ya zo yau al'ummar jiha bayani, ya kuma bayyana irin matakan da ya ɗauka a daidai wannan lokacin, matakai na gaggawa kenan. Ya sanya dokar ta ɓaci a wannan gari, kulle, doka ta kulle, saboda haka kowa ya koma gida. To wannan matakai da ya ɗauka na farko, alal hakika su suka kawo sauƙin al'amarin. Bayan dai ya saka waɗannan matakan na farko a kan tsari, sai ya zo ya gayyato malamai, aka zo aka zauna, me ya kamata a yi? Malamai suka faffaɗi duk ra'ayinsu, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. Ciki ma da irin shawarwarin da suka bayar, suna cewa ya kamata gwamnatin jihar Sokoto, ko da ba za a mai da shi doka a ƙasa ba, su su yi wata doka a jihar Sokoto cewa a haramta yin wannan ɓatanci ga kowane irin addini. Ya kasance an yi doka.
Doka ta zauna.
Yawa, doka a kai ta majalisa, majalisa ta ba da ta karatun farko da na biyu da na uku, ta mai da ita doka, a kai wa gwamna ya rattaba hannu cewa a jihar Sokoto babu wanda zai sake aibata wani addini a wannan jiha. Wasu daga cikin malaman suka ce ai bayan an yi a Sokoto ma, 'yan majalisunmu da suke wakiltar jihohin da musulmi suka fi yawa su kai wannan doka majalisa ta tarayya, a mai da ita doka ta ƙasa. Don haka kaga in ya zama doka, an shigar da shi cikin constitution. Saboda haka babu wani mutum da zai sake zuwa ya aibata ka wani addini a nan ƙasa. In ka duba za ka tarar cewa akasarin irin wannan ɓatanci da ake addinin an fi yi wa addinin Musulunci, wanda kaga kamar ana angiza ko ana tunzura mabiyansa. To wannan ya sa malamai suka ba da wannan shawara. Bayan ya yi wannan, ya sake gayyato malamai na Kiristoci, suka zo su ma suka zauna, aka tattauna da su, aka ce to ya kamata mu yi wani abu wanda za mu magance irin waɗannan matsalolin. Su ma suka ba da nasu shawarwari. To a yanzu aka bawa gwamnati ita wannan shawarwari, ta je ta duba me ya kamata yi. Bayan an yi wannan, aka zo aka ɗan sassauta shi wannan kulle da aka sa yawa.
Doka.
Sannan kuma su jami'an tsaro a nasu ɓangare suna ta bincike, har aka zo aka kama mutum biyu daga ciki wanda ake tunanin, ake zargin su suka aikata wannan abu. Aka kai su kotu. Bayan an kai su kotu, aka sama musu ɗan lauya ya zo ya tsaya musu. Sannan su ma waɗancan ɓangare da nasu lauyoyi aka zo da aka yi abin da za a yi. Yanzu dai shi wannan matsala tana gaban shari'a. A yanzu a kwanan nan, saboda an samu kwanciyar hankali da shauransu, shi gwamna ya ɗage wannan doka ta kulle. Saboda haka kowa yana iya yin mu'amala sai da ya kamata. To alal hakika gaskiya waɗannan shine a taƙaice zan iya ce maka abin da ya faru.
Lamara wani abu da Wataƙila zai ba jama'a mamaki shine yadda wasu waɗanda ba musulmi ba suka fito a kafafen sada zumunta suna nuna rashin goyon bayan su kan abin da ake wa addinin musulunci, da kuma yadda suke ganin cewa musulmai duk sanda ka taɓa annabin nan na ƙarshe to ba fa alaƙa, ka tunzura su.
Na. Na.
Akwai wanda ya yi wani rubutu a Twitter yake cewa shi ya zauna a Sokoto, ya san mutanen Sokoto suna da haƙuri, suna da kawaici, suna da kau da kai, amma idan ka taɓa manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
to fa ba lamu sasari. Ban sani ba ko kai karo da irin waɗannan jawabai da wasu waɗanda ba musulmi ba kai aka yi ta sakawa a social media, da irin yadda ya taimakawa musulmai wajen tabbatar da cewa wannan abin da ake wa addinin su ba fa daidai ba ne, domin ko su ba sa yi wa wasu.
Ƙwarai, ba shakka ka san yanzu zamani ne na abin da ake kira a kafafen sada zumunta na wannan yanar gizo ɗin nan.
Sada zumunci.
To, bisa amfani da wannan sai aka al'umma da dama ko kuma ƙungiyoyi da dama sai suka kakkafa kamar wani majalisi na tattaunawa da juna, na yin raha, na yin musabiha tsakanin juna. Kuma a wannan majalisin akwai waɗanda suke musulmai, akwai kuma waɗanda ba musulmai ba. To idan an turo irin wannan, saboda a wannan kafafen yaɗa labaran an turo wannan yawa an turo da wannan maganar da ita wannan yarinya ta yi.
Sada zumunta.
To akwai wani abokinmu da ya saurara shi da kansa ya ce to ai ko shi ne ta yi wa mishi irin wannan magana, to sai inda ƙarfinsa ya ƙare, balle kuma a ce shugaban al'umma ko kuma shugaban duniya. Ya ce lalle bata kyauta ba. Kawai rashin abin da ba a yi ba shine su kuma matasa da suka fusata aka ɗau doka a hannu, har ya nuna cewa ya kamata lalle gwamnati ta fito da wani tsari wanda in mutum ya irin wannan laifin akwai hukunci ƙarara da hukuma za ta ɗauka a kai tun kafin shi gwamnan Sokoto ya ƙera 'yan majalisar malamai ko kuma ƙungiyoyin malamai su ba da shawara.
No.
To irin wayannan mutane marasa wanda ba sa mabiya addinin Kirista da kuma wasu addinai sun babba da shawara cewa ai rashin ma dokar ƙarara shine da ana ɗaukan hukunci da haka ba za ta kai ba, da an yi sai a kama mutum sai a miƙa ma hukuma, sai hukuma ta ladabtar da shi, shikenan sai ka ga abina ya al'umma gari ko ƙasa ta zauna lafiya. Yawa, so lalle da yawa sun yi maganganu irin wannan na hankali, kuma in ka lura ko a yanan gizo-gizo ba a yi irin wannan ca ɗin nan da da aka saba ba. Za ka lura bana ɗin akwai wani yanayi na fahimtar juna da kuma me ake cewa maturity, wato an samu wani
An nuna dattako.
dattako, yawa, wani abu makamancin haka. Ba a hayaniya can can kamar yadda in ka karanta nan da da ne kana fita daga wannan zauren sai kuma wani ka ga wani wuri ya tunzura ka, sai ga wanda kuke mu'amala da shi ma ka ƙimar magana, saboda wani mai addininsa ko mai yarensa ya tunzuro ka.
Ƙwarai da gaske. Ya tunzuro ka.
To amma alhamdulillah abubuwan sun daidaita kuma al'umma kowa yanzu ya fahimta zaman lafiyan nan shine babban ginshiƙin abin da zai kawo ci gaban al'umma da fahimtar addini. Yawwa.
Akwai wani bidiyo da na gani, shi ma wata mata ce ta fito ta yi magana akan wannan al'amarin da ya faru. Take cewa ita magana da za ta yi ne ga iyaye, ba gwamnati ta yi ba, ba kuma a samari ko wasu ta yi ba, a ita iyaye za ta yi wa. Ta ce kuma iyayen nan musamman waɗanda suke ba musulmi ba. Ta ce abin da take ba da shawara shine iyaye su rinka koya wa 'ya'yayensu Tun suna ƙanana su dinga tarbiyyantar da su akan cewa ita Najeriya nan wata ƙasa ce da ta ƙunshi mabiya addinai daban-daban, kuma dukkaninmu tare muke zaune a ciki muke rayuwa. Don haka yadda za su koya wa 'ya'yansu yadda za su ƙaunaci addininsu, to kuma su koya musu yadda za su ba da kima da martaba ga addinin wani wanda suke zaune da shi a society ɗaya, ma'ana a ƙasa ɗaya. Ta ce ya kamata iyaye su riƙa wannan. Ta ce domin ita a iya tsawon rayuwarta ta sha ganin ire-iren waɗannan abubuwan suna faruwa, cewa wani mabiya addinin Kirista ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake annabi ne na mabiya addinin Musulunci. Ta ce ta gani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Ta ce amma ta ƙalubalanci 'yan uwanta Kiristoci da su kawo mata ire-iren waɗannan bidiyon guda ɗaya tak inda musulmi ya yi ɓatanci ga addinin Kirista ko kuma ga Annabi Isa. Ta ce hasali ma Annabi Isa nan da muke ganin namu ne, in ji ta, to su ma musulmin nan nasu ne, domin yana ɗaya daga cikin annabawan da suke ma biyayya. Hasali ma ta ce idan suka ƙi shi to addinin su baya cika. Ta ce kullum ita a iya fahimtar ta musulmi suna kan tsarinsu ne na addinin Musulunci, ba su taɓa sauka daga kan tsarinsu. Amma kullum mabiya wani addinin Kirista su suke zuwa su tsokane su ta ire-iren waɗannan abubuwa. Ta ce to yara masu tasowa su ya kamata a fara koyawa wannan, su taso da jin cewa suna rayuwa a wata al'umma wadda take da addinai daban-daban. Ta ce idan haka haka to za a tarar an zauna lafiya. Ta ce su ta saurari bidiyon ita wannan yarinya da take cewa Jesus ma ba Jesus ba, kalaman da ta yi magana da su da na so in tuna ne magana take cewa jinin blood menene zai kare ta ko? To sai take cewa wannan ana koya mana a coci. Ta ce to amma ya kamata mu riƙa nuna 'ya'yanmu cewa su kansu waɗanda suke koya mana wannan a coci, idan za su yi tafiya a cikin al'umma, ai suna tafiya da security, wani a bashi ɗan sanda, wasu ma 'yan sanda, wani DSS haka. Me yasa ake basu? Don su kare lafiyarsu. Ai sun yarda da wancan abin da ta karanta. Ta ce amma ana basu jami'an tsaro. Ta ce don haka mu ma mu rinka nuna 'ya'yanmu cewa ba wai haka kawai blood of Jesus zai zo ya kare ba. A'a, sai ka kiyaye yadda zaka zauna da mutane lafiya, dan sai kuma blood of Jesus din yayi maka tasiri. Ta ce to haka ya kamata a riƙa. Ta ce tun suna yara ya kamata a rinka karantar da su.
To akwai wani da na gani an sako, ban tabbatar da sahihancinsa ba, cewa wani lokaci a baya bayan nan kotun nahiyar Turai ta yi hukunci cewa zagin Annabi Muhammadu ko tozarta shi ko wulaƙanta shi laifi ne a nahiyar Turai. Saboda haka daga yanzu duk wanda ya zage shi ko ya wani zane da ya wulaƙanta shi a zane ko ya wani abu nan makamancin haka, to ya aikata laifi a ƙasashen Turai. Ban tabbatar da sahihancin wannan.
Kuma an tanadar masa hukunci.
Eh, ban tabbatar da sahihancin wannan, ai ce kotu ce da kanta ta yi wannan. To mu duba yadda zamantakewan nan Najeriya ta ɗauko ɗin na siyasa. Jam'iyyu suna ta Allah Allah. Kudu maso gabashin Najeriya suna ta cewa sai su sai su, ko kuma duk ma abin da za a yi. Sai kuma famo wannan magana ta taso ta wannan baiwar Allah. Amma kamar yadda shi Yusha'u ya ce, irin ɗumin da aka saba gani irin wannan, maimakon ya ƙara zafi, a'a, gaba ɗaya ma sai ɗumin ƙasar ya sauka. Me kake gani ya kawo wannan lamarin?
To, ka san wani lokaci wannan kawai za mu ta'allakanta shi ne kawai da cewa ikon Allah. Yawa, shi Allah kullum yana son Najeriya, yana son 'yan Najeriya. Wasu abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, in a wasu wuraren ne, da yanzu babu wannan al'umma.
ƙasar
Sai abu ya taso ganga-ganga kamar sama da ƙasa za ta haɗu, A ranar za a yi tashin duniyar Najeriya. Kawai sai ga duk ya wuce. One, da ƙarfin addu'a. Two, na biyu, shi kansa Ubangiji yana son mu.
Yana kishin.
Yana kishin. Ka gane, shi yake sa kake ga wasu abubuwan sun taso, sai kawai ga su an shafa musu ruwa sun lafa. Ba don haka ba, yanzu abin nan na Sokoto da kuma yadda abu hargitsin siyasa yakan kankama, to da gaba ɗaya sai ka ji ma an rasa ma ya za a yi. Amma yanzu da kowace jam'iyya sun mai da hankali kawai, da masu cewa sai su ɗin da wanda suke cewa ba za a ba su ba, yanzu duk an zauna kuma ana ta famar ya za a yi mu kai gaci cewa hukumar zaɓe ta ce lalle lalle mu kai takardunmu da sunayen 'yan takarkarunmu kafin lokaci kaza. Saboda haka duk an ɗuguma. Yanzu kaga jiya, shekaran jiya, wannan shugaban mai neman takarar shugaban ƙasa wancan ya zo. Jiya ma ina airport na ga wani ya zo da daddare. Ka gane, kuma suna ta zuwa da na can kudu maso gabashi, da na kudu maso yamma, da na kudu maso kudu, da kuma na yan arewa maso arewa maso yamma maso tsakiya maso duk gazana suna ta zuwa, kowa na zuwa. Idan ka ji wannan a Enugu dan arewa, sai ka ji dan wani kuɗin ya je Maiduguri, sai ka ji wani dan wata kudu maso yamman ya tafi Katsina. To kaga yanzu kawai an mai da hankali ne a yi wannan. Kuma a cikin hakan yanzu wannan ɗumamar yanayin sai ya sa wanda yake ganin ba za a ba shi takara a jam'iyya ta A ba, sai ya duba ya ga a cikin jam'iyyun nan wacce ce za a karɓe shi da kuma buƙatarsa, sai ya je. To idan ya je a karɓe shi kenan, duk wani tashin hankalinsa da fushinsa sai ya kwanta.
Ya koma.
To kaga wani ɓangare shine amfanin a yi jam'iyyu fiye da ɗaya. Kamar da wasu na cewa ai lalle lalle kawai gwanda ma a dawo jam'iyya ɗaya ko jam'iyya biyu. To da jam'iyya ɗaya ce ko jam'iyya biyu, duk wanda aka ɓata mar ba yadda ya iya, Sai dai rungumi ƙaddara.
Sai dai rungumi kaddara.
Ka gane? Saboda haka kuma wanda ake so ko wanda ba a so, in su suna son sai sun yi, su za su yi. Amma yanzu in ana son wani a jam'iyya ta A, aka hana shi saboda ga wani ya zo, sai ya koma jam'iyya ta C, shikenan sai al'umma su ce dama ai kai mu muke bi ba jam'iyyar ka ba. Saboda haka tunda ka zo jam'iyyar nan mu je da kai za a yi. To ka ji abin da yake sa musu su.
Yanzu an zo wani kadami wanda 'yan siyasa a nan ake tantancewa buƙata ta a nan za ta zo. Don haka ba zancen cewa a je a ƙara barna dawaki. A'a, a kau da kai daga wannan al'amari da ya taso daga Sokoto. Yanzu ga buƙatar mu ita ce muhimmiya, ta fi duk wata buƙata da ake abun nan. Babu kanin labarai a jarida mai firgitarwa, mai tsoratarwa. Jaridun nan tsit kake ji, sharhi na masharhanta a jaridan nan tsit kake ji. Babu wannan, babu wannan, babu wannan. 'Yan siyasa kuma ba wanda ya koma ya ce a, wanda ma suka ce a ɗin sun je sun janye. Ba ka jin wannan al'amarin dama 'yan siyasa ne suke kuzuzuta shi saboda san ransu, amma yanzu da yake buƙatar su ta zo a daidai lokacin sun kau da kai daga kai, an fuskanci abin da ake ciki.
Eh, ni gaskiya ban yarda da wannan ra'ayin ba gaskiya. Abin da yasa kuma nace maka ban yarda da wannan ra'ayin ba shine idan har misali 'yan siyasa ne suke haddasa shi, ai bincike aka yi har aka kai ga kama mutane biyu misali. Ya kamata daga wajen mutane biyu nan a ji wani ɗan siyasa ne ya ce zo ka yi kaza. Alal misali kenan. Ko kuma a'a, a lokacin da ake binciken nan a gano cewa ɗan siyasa wani yana da hannu. Kawai abin da na yarda da shi shine kamar yadda muka faɗa, an buga kugen siyasa da harkokin gwamnati da wanda ba na gwamnati ba, inda ya shafi 'yan siyasa, To yanzu ajiye shi suke a gefe. Bangaren da za su fuskanta kawai siyasa.
Zaɓe.
Zaɓe, yankwa zaɓe. Saboda haka duk wani move da za su yi, duk wani taku da za su yi su ƙara gaba, to maganar zaɓe ce. Amma idan ka tsaya ka waiga, ka ga ƙoƙarin da jami'an tsaron suka yi, da shi ƙoƙarin da gwamna ya yi, da sarkin musulmi, da malamai na addinin musulunci da na kiristocin ba a Sakkwatan, rawar da suka taka wannan wutar ta mutu, to wala ba za ka kawo maganar siyasa a ciki ba. Maganar siyasa a ciki. Kamar yadda Lamara ya faɗa, ana addu'a da abin da zai zo mana fitina, Allah ya mana maganinsa. Ba a kwance ake ba. Wani ma baka san shi ba, baka san inda yake ba, baka san tsakaninsa da Ubangiji ba, in ya daga hannu ya roƙa, Allah sai ya karɓa, sai kaga an zauna lafiya. To ɓangare ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda na faɗa a baya, an samu shiga cikin al'amarin akan lokaci, lokacin da ake buƙata a shiga an shiga.
Ba a Makara ba.
Ba a yi jinkiri ba. Ba a yi jinkiri ba. Aka yi maza aka shiga, aka toshe hanyar shiga makarantar nan, aka wargaza mutanen da suka je wajen. Saboda haka kaga abun ba zai bulla ya shiga cikin makaranta ya bunƙasa ba. Matakin farko kenan.
Saboda ai wani ma a Sokoto ma bai fama san an yi ba.
Ina gaya maka, ni ina gida lokacin da ake abin. Kowa yana harkokinsa, unguwarmu kwata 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 ba mu san me ake faru, kuma a ƙwaryar Sokoto muke. Saboda haka sai wani aboki na ya kira ni, ya ce ai ka ji abin da yake faruwa. Sannan ne na ɗau mota na tafi wannan makarantar, na shiga ciki, na ga inda aka yi abu. Saboda haka bayan da aka toshe ƙofar shiga makaranta, duk sai aka sallama 'yan makaranta, aka ce kowa ya tafi gida. Ka ji mataki na biyu? Sai gwamna ya wuf, sai ya zo ya jawabi
Ta kafafen yaɗa labarai.
Ta kafafen yaɗa labarai. Kuma press conference nan da aka yi, press conference nan na duniya ne, karkace wani iya 'yan jaridar Sokoto, a na duniya. Saboda haka ya fasa ya ce to ga matakin da ya ɗauka, ya kuma ba jami'an tsaro duk wanda suka kama bayan wannan lokaci aka yi shi a masa hukuncin da ya dace. Saboda haka dole mutane kowa ya koma gidajensa. Kaga idan da wani abu mai mugun nufi, to an karya alƙadarinsu, domin in aka gan shi a waje an san ba mai gaskiya ba ne. Kaga dole ya ajiye makamansa ya koma gida. Kuma dokan nan da aka zo aka sa ba ce aka yi a'a iya 'yan makaranta ku koma gida ba, a'a, ko kuma iya musulmi ku koma gida, a'a, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da ɗan Sokoto da wanda ba ɗan Sokoto ba, da ɗalibi da wanda ba ɗalibi ba.
Duk dai wanda ke a cikin ƙwaryar garin Sokoto.
Kowa ya koma gida. To kuma har da wannan dokar ko in ka je unguwannin da suke ba area ba, sai ga ana mu'amala. Saboda me? Zaman lafiya ake. Kuma mu'amalan nan ana yin ta ne da wanda yake ba musulmi ba da musulmi. Gidanmu wajen mutum bakwai ne, ina jin ba mu fi mu uku musulman ba a ciki, duk sauran ba musulmi, ainihin mai gidan ma ba musulmi ba ne. Kuma wannan zaure ana mu'amala tare. In wannan ya tada injin ɗinsa, wannan bai tada nasa ba, zai ce kawo ya kanca zama ya taimake ka. In za ka fita, do Allah to min da abu kaza, ko in ka ga mai ruwa ka turo min. Me ya zaman taron ne da ya wuce wannan? Saboda haka gaskiyar magana babu siyasa a wannan al'amarin. Kuma hasali ma ita yarinyar nan ai ba yau ta fara ba, wannan ba shine karo na farko.
An santa da shi.
Ta shayi ko cikin azumi da ya wuce ta yi, aka gargaɗe ta. To Allah ya kaddara dai abin sai ya faru. Amma alal haƙiƙa babu siyasa cikin wannan lamarin.
To sharhi sharhin masharhanta da kuma Kanin labarai.
Kawai dai ai abin da ya kawo wannan matakin na 'yan siyasa, ma'ana gabar da aka zo ta siyasa, duk jaridu yanzu hankalin ya koma kan siyasa. Yanzu da ran 26 nan muna da babban taro da za mu na manajoji na Daily Trust a Lagos za mu, amma sai aka board ɗinmu sai ta zauna sai ta ce saboda al'amuran siyasa ba zai yi mu kwashe editocinmu mu tafi Lagos ba, su yi nesa da ofis. Suka ce ba zai yi ba, mu bari sai May irin 5 ga wata ko 6 ga wata. Kaga kan sannan an gama zaɓen 'yan takarkaru. To saboda haka siyasa ce ta kawo, babu yadda za ka yi ka karkatar da harkokin jarida su koma wani abu daban in dai ba ƙasar yaƙi ta shiga ba. Shi ne kawai, don shi ma wannan zai tsayar da harkokin siyasa ne cik.
Kuma wani ƙarin bayani shine karatun tanutsin da su kansu masu sharhin ma Suka yi a bisa abubuwan da suka faru a baya. Saboda yanzu ina amfanin kai ta yayata wannan al'amarin, ka ɗauko kai ta magana a kai?
Kuma ma ai lamara abin da zaka kalla. Duk abin da zaka yi sharhin akai. Sha nake dai sai da abin da gwamna ya faɗa. Da misali da sarkin musulmi ya faɗa. Ko da Father Kuka ya faɗa. To duk kira suke da a zauna lafiya. To wani sharhi zaka yi, mummunan sharhi kuma kai da ya wuce wannan?
In kai musulmin ne dai baka fi sarkin musulman ba.
That is it.
In kai mai kirista ne baka fi shugaban kiristoci na Najeriya ba.
Matthew Hassan.
Dan da shi Matthew Hassan Kukah ba ma na Najeriya ba ne, wani hadimi ne babba.